Daga nan ma muna jan wani hankali ga abin da ya faru da 'yan maulidi. Duk da 'yan maulidi ne, tunda dai musulmai aka kashe sai mun yi magana. Ba ruwanmu da maulidin, amma kisan da aka yi musu ba daidai ba ne. Kuma muna neman a biya diyyar waɗannan da suka mutu a kuɗin gwamnatin tarayyar Najeriya. Diyya kuma mai tsoka, ko da za su yi maulidi da kuɗin a ba su diyya, haƙƙinsu ne. Kuma muna jin raɗaɗi da damuwa akan wannan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Wai me yasa wannan abin yake faruwa? Wai arewa ne, kullun arewa. Duk wani jini da zai zuba arewa, duk wani jini da zai zuba arewa. Wannan wai shugabannin arewa, anya kuna da kishin mutanen ku kuwa? Me yasa target din kullun yana arewa? Kai, Allah ya sauke. Tsakani da Allah jama'a, Allah ya isa. Wallahi kowa ya addu'a. Allah muna neman haƙƙin jinayen ƴan uwanmu, kuma ba mu yafe ba wannan kashin kisan gillar da aka yi musu. A zo a buɗe musu wuta, suna wajen taron maulidi, me suka yi? Me suka yi? A mai da su kamar fari, da su da an mai da wasu matan wasu daga cikin su zawarawa, an wulakantar da su, an kashe su, in ka ga wasu ba kyan gani. To muna jiran mu ji me Kashin Shatima zai faɗa akan wannan, kuma muna jiran me Tinubu zai faɗa akan jinin wannan, sannan wacce iriyar diyya za a fitar akan jinin wa'annan bayan Allah. Kuma dole a hukunta wa'anda suka yi wannan abun. To wai ai ba maganan ma mistake ba a cikin wannan, wai a ce mistake ne ba, ba wani mistake, ba wani mistake a cikin wannan. Mu fa mun fara zargin ma wannan jirgin ko na sojan gona ne. Kar wata ƙungiya ta zo ta yi mana wannan da sunan a ce kuma wasu sojoji ne ma suke, ba mu yadda ba wallahi. A binkita kuma a gaya mana da wuri. Allah kuma ka saka mana tare da haka. Duk wanda suke wannan kisan, Allah ka kaddara musu musibar da ba za su iya ba. Duk wanda yake da hannu akan jinin da ake zubarwa a arewa, Allah in mai mulki ne, Allah ka sa masa masifar da ba zai rabu da ita ba har ya mutu. Allah ka nuna masa wulakanci a cikin iyalansa. Allah in mai kuɗi ne, Allah ka karya shi ka mai da shi bara. Allah duk wanda yake da sa hannu akan kisan da ake mutanen arewa, Allah ka tsine masa tsinuwar da ko ruwa sai an tauna masa. Allah ka sa ka, Allah ka ga bayansa. Allah ka ga bayansa. Allah ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Allah ka tsine masa tsinewar da baka yi wa kowane halitta a duniya ba. Allah ka saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabba a kansa. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa mar'atuhu ma hammalatal hatab, fi jidha ma hablum min masad. Allah duk ka tattara masa ya rasa yanda zai da rayuwarsa. Enough is enough. Ya isa haka abin da yake faruwa a arewa yana damun mu. Musulmai sun koma ba su da gata, ba su da galihu. Allah ya sauke. Wa fi hadisi Abi Barzata radiyallahu an ghadiba gadaban shadidan, ya ce annabi ya fushi fushi mai tsanani. Wa qala, sai annabi ya ce wallahi na rantse da Allah. Kaga har sai da yasa annabi ya rantse. Wannan ya cutar da mu ko bai cutar da mu ba? Annabi ya ce wallahi la tajiduna ba'di rajulan huwa a'dalu alaikum minni, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi annabi baya buƙatar ya rantse. Annabi ya ce wallahi na rantse muku da Allah, la tajiduna ba'di, a bayana ba za ku taba samu ba, rajulan, wani mutum kowaye, dan gidan kowace, ina ba ta an bayyance wannan, a'adilu alaikum minni, wanda ya kai ni yi muku adalci. Babu shi ba, babu wallahi wani mutum wanda zai wa al'umma adalcin da annabi ya waye, kuma me zai ɗau da shi? La nabiyya ba'di, ba ma annabi da zai zo a bayan annabi, domin shine al-aqib allazi laysa ba'dahu an-nabi. Babu wanda zai zo ya kai annabi adalci. Akwai wanda ya kai annabi adalci? Babban abin da zai baka sha'awa da annabi sallallahu alaihi ya nuna ma kuma ƙarfin adalcinsa. Lokacin da ya ƙarfi, duk ɗan adam idan ya ƙarfi a lokacin sai dai ka bi shi a hankali. Ba shi sama kullu nafsin zalimatun illa li adamil quwwa. Kowace tare da kake gani za ta iya zalunci, sai dai in ba ta da fawa a hannunta. Da annabi ya fawa ya ƙarfi, musulunci ya ɗinke, duk duniya ta karɓa, duk sojoji nasa ne, dawakai nasa ne, abin hawa nasa ne.
Ga runduna ta sama, ga ta ƙasa, ga ta dama, ga ta hadu, ga ƙal. Ka san akwai a runduna, akwai shima, akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal, akwai as-saq waɗanda ta ƙasa suke tafiya, akwai ashabul khuyul wanda suna saman dokuna, akwai alqalb wanda a tsakiya ake sawa. Annabi ya tattara wannan rundunin gaba ɗaya suna bin su a baya. Aka zo aka yi fatahu Makka. Duk wani mushriki da yake Makka sai ya shiga gida ya kulle kofarsa, saboda ya san yanzu laƙume shi kamar kai ne soro ya zo wucewa ka buga. Haka yanzu suka zama a hannun Annabi. Mutanen da suka hana shi shiga garinsa, suka kore shi daga garinsa, sun masa rashin adalci ko ba su yi ba? Akwai rashin adalcin da ya kai ka hana mutum zama a garinsa? To suka yi masa rashin adalci, suka kore shi daga garinsa. Ba ma wannan ba, ya koma fa bakunta Madina, ya dawo zai shiga Makan ma aka ce ba zai shiga ba. Kuma ya haƙura ya koma. Sayyidina Umar ya ce, lima na akhudhu daniyati fi dinina? Ya ma'aikin Allah, yaushe za mu karɓi kaskanci a cikin addini? Wallahi sai mun shiga, mu shiga. Annabi ya ce, ba za mu shiga ba ya Umar, za mu yi sulhu. Ya ce, ya ma'aikin Allah, alasna alal haq? Ba mu ne da gaskiya ba? Ya ce, mu ne da gaskiya ya Umar. Ya ce, kai ya ma'aikin Allah, ba ka ce ma la tadkhulanna al-masjid al-harama insha Allah aminina ba? Ba ka faɗa ka ba? Ya ce, ya Umar, na faɗa, amma na ce hazal am, wannan shekarar na ce ma. Ya ce, ka saurara ka gani, za mu zo ɗin, za mu shiga. Sayyidina Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, mu shiga dai, su san cewa mu ba matsorata ba ne. Annabi ya ce, ala rislika ya Umar, ka yi haƙuri. Sai Sayyidina Umar ya zagaye je ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce, ya Abubakar, wai ya za a yi mu koma mu karɓi kaskanci? Mu je mu shiga mana. Sayyidina Abubakar ya ce, ai ba za mu saba wa Annabi ba, tunda ya ce mu koma, mu koma ai sulhu. A nan da Sayyidina Ali shi kuma aka zo aka ce shafe sunan Annabi. Da aka zo za a rubuta takardar sulhun, ya sa min Muhammadin Rasulillah. Suka ce, a ka shafe wannan Rasulillah ɗin, ka sa min Muhammad. Da mun yadda shi manzan Allah ne, ai da ba za ma mu yi rigima da ku ba. Cire wannan Rasulillah ɗin. Annabi ya ce shafe. Sayyidina Ali ya ce, wallahi ba zan shafa Rasulillahi ba. Sai Annabi ne ya sa hannunsa ya shafe, saboda haƙuri da adalci. To bayan kuma an yi wancan ƙarfin, tumbe ya kai tumbe, ba yanda za a yi da shi a duk faɗin duniya. Da ya shiga Maka, kowa sai kuma ya shiga ya tsere. Amma sai ce a je a ce su zo, kuma kar a wahalar da su, sannan kar a dake su, kar a razanar da su, a ce su zo salin alin. Suka taru kamar 'yan tsaki, 'yan kaɗan da su. Da yake so ya musulunci a cikin ku yayi, wanda baya so ya je ya ci gaba da addininsa. Idhabu antumut tulaqa, yace ku tafi, mun muku afuwa, ba ma neman komai daga gurinku, ba wanda zamu daka, ba wanda zamu zalunta, ba wanda zamu ci mutunci. Annabi ya ce ku je, an saka muku rahar ku, an ba ku dama ku je ku yi sha'aninku. Akwai adalcin da ya wuce wannan? Ka taba jin wani adali kamar wannan? Mutum ya ci ma mutunci, ya keta ma alfarma, ba wani wulakanci da bishiwa Annabi ba. Sun dake shi, sun ci mai mutunci, sun kore shi daga garinsa, sun mai kage, sun mai kazafi, sun kirkiran masa sunayen banza, amma duk babu sau ɗaya da ka taɓa jin Annabi ya rama wannan akansu, saboda ƙarfin mai adalci.